A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, kamar yadda ɗan uwa ya gani a wannan taken bidiyo, yadda za ka tura ma mutum aljana Maimuna a irsal kenan. To mun yi bayanin irsal lizzalimi, mun yi bayanin irsalil hatifu, wanda muka ce za a tura mutum aljanu akan wata buƙata taka, su je su hana shi kwana, suna zuwa mai a mafalki da daddare suna ba shi wahala. Wanda na wannan aya, alam tara ana arsalna shayatinu ala kafiruna tu'zuhum azza, wanda mun yi bayanin shi. Muka ce to irsal ma ɗin ma a san ya kamata a san kowane irsal ne za a iya ma mutum. Na ɗaya, irsal zalim za ka yi shi ne ga wanda ya cuce ka ko dai ya ci maka wasu kuɗi. Wannan kuma irsalil hatifu za ka yi shi ne akan wata buƙata taka da dai sauransu. Amma irsal ɗin mai girma shine na Maimuna Sahibi, wanda za ka iya tura ma kowa. Sakamakon wani na da dafa'i, wallahi in ka mai irsal wallahi ba zai kama shi ba, saboda yana da tsari sosai, kamar irin manya-manyan shugabanni haka da manya-manyan masu kuɗi. To mun san cewa 'yan uwa almajirai da suke aiki, ba za ka yi aikin da za ka samu kuɗi ba, dole sai ka yi babban aiki. Saboda haka muka ce za mu kawo irsalil Maimuna Sahib, wanda za ka tura mutum aljana Maimuna. Mutum ko shugaban ƙasa ne, wallahi ka tura mai aljana Maimuna, ba batun dafa'i aka yi ba. Wallahi ba batun dafa'i aka yi ba. Mutum ko boka ne ko wane ne, wallahi ka tura mai aljana Maimuna Sahibi, wallahi sai ya biya ma buƙatan ka ko bai ma Allah. To wannan kenan. Kuma Maimuna Sahibi an san cewa sarauniya ne. Sannan kuma idan ka tura ta ga mutum, dole sai ka faɗi abin da kake so ta yi maka, ta gaya mai yama. To saboda haka yan uwa, za mu shiga cikin bayanin sirri. Yan uwa dai sun san cewa muna kawo abubuwa masu amfani ne waɗanda muka san za su amfanar da yan uwa, waɗanda wasu yan uwa ba su san wa'innan hanyoyi ba. To amma dai ga su za mu bayar. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, domin ita ke nuna cewa kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Sannan ka danna like a wannan bidiyo domin ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube, kowa ya gani kamar yadda kai ma ka gani. Muna roƙon alfarma ga 'yan uwa waɗanda suka yi subscribing a wannan channel, waɗanda ba su yi ba su yi, waɗanda kuma suka yi, mun san muna ɗora bidiyo zai je gare su ba tare da sun zo sun duba ba, to su taimaka su yi liking kuma su yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka 'yan uwa, alfarman da muke nema ga mabiya wannan channel mai albarka kenan. Saboda haka za mu shiga cikin bayanin wannan sirri. Wannan sirri, kamar yadda muka sani cewa shi ya danganta daga sirrika na Maimuna. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, ba kowa ne zai ɗauki sirrin Maimuna, aljana Maimuna ya baka ba. Sakamakon balle ma saba'atu mayamumi Maimuna sarakuna kenan, wayanda mun yi bayanin su a baya. To lokaci ne bai bamu dama ba da mun kawo yadda ake mallakan su, amma ka san cewa ba za a ɗauki sirrin aljana Maimuna ba a bayar a media kowa ya je ya yi ba. Dole sai akwai abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka ce za ka yi aiki da wa'innan sarakuna. Sannan bayan haka, ko dai Maimuna, idan ka ga an baka sirri na Maimuna, to ko da ka samu na ƙwarai bai wuce ka samu Maimuna Tiddarari ba. Domin akwai Maimuna a Banuha, Maimuna bacin Saba'atu Mayamumi, to akwai Maimuna Maimuna wa'inda lokaci ba zai iya ba mu daman kawo su ba. Wanda daga cikinsu mayan su akwai Maimuna, Maimuna Turabi, Maimuna Abasalidu, wa'inda ita ma akwai irsal nata wanda za mu kawo zuwa gaba insha Allah. To saboda haka yan uwa, Wannan sirri za mu yi bayanin shi, amma ba za mu ba da shi ne ga kowa ba ya je aikata, sai dai za mu yi bayanin yadda ake yin shi. Idan kana buƙata sai ka muna magana, za ka biya abun sadaka sannan a baka wannan sirri. Domin mun san cewa dukkanin wanda zai yi wannan irsal, to sai ya kasance ga wani babban aiki ne, ko wani aiki na wasu kuɗi, ko wani dai aiki na wasu kuɗi za a ce, domin buƙatanka kawai ba za ta sa ka yi wannan aiki ba. To wannan aiki ana yin shi da turare, bukuru, janjamet, tamri, kuma akwai na shi ma Maimuna Sahibi, shi na biyun shi ba za a yi amfani da turare ba. To amma insha Allahu ta'ala ga dai wannan da farko. Da fari, bayan ka gabatar da duk abin da ake so a gabatar, salful ammar, salatin annabi, istighfari, hailala, ka gabatar da duk karatuttukan da ake so a gabatar kafin a fara wannan aiki, to sai ka zo ka karanta wannan da'awa ƙafa 1000, duk 100 za a karanta wannan. Tawakkilu ya Maimuna Sahibi bi kaza wadkhulu alaihi fi sifati wa hay'ati bi haƙi yahi ahu wa ihi. To idan ɗan uwa ya fahimta, za ka ce ne tawakkilu, in ka karanta wannan da'awan kenan ƙafa 100, sai ka ce tawakkilu ya Maimuna Sahibi bi kaza. To ɗan uwa dai ya san abin da yake buƙatar shi, sai ya je wadkhulu alaihi, ki je wajen wane kenan. Sai ka faɗi ki je waje kaza, fi siffati wa hay'ati bi haƙi yahi ahu wa ihi. Insha Allahu ta'ala haka za ka faɗi ƙafa ɗaya. To kana kammala wannan aiki, shi wannan aiki ba abun jira ba ne. Kana kammalawa za ka ga baƙan mursa, baƙar mage kenan ta hallara. Kana gama aiki, inda ka yi aikin sama da duman ka, za ka ga baƙar mage ta fita da sauri da gudu, ta fita da ƙarfi. To ba abin tsorata ba ne. Dama shi wannan dai, wannan sarakuna dai, aikin su ba abin gaba ne balle a ce za su zo su tsoratar da kai. A'a, alaman ijaba kenan, za ka ga kawai baƙar mursan ta wuce. Kana ganin ta hita, shi kenan kai aikinka ya kammala, ko ma kawai ka kwanta wanka. Buƙata mutum ko wane ne ka tura mai, wallahi Maimuna Sahibi dole sai biya maka buƙatarsa. Wallahi ko bai da shi, wallahi ko bai kai, ko kuɗi ka ce, wallahi ya je a je a ainihin ɗauko maka. Domin wannan hanya idan ɗan uwa, ba za mu kawo yadda ake amfani da ita irin haka nan ba, amma idan ɗan uwa ya fahimta, zai samu hanyoyi daban-daban wanda zai yi amfani da wannan. A dama dai kamar irsal, kamar turawa kenan da saƙon wani abu. To idan ɗan uwa ya tsaya ya fahimta, zai gane, zai ma iya turawa a je a yi mai kaza ko a kawo mai kaza. Saboda haka yan uwa, wannan sirri na Maimuna Sahibi kala biyu ne, ko in ce kala uku, wanda dukkanin wanda ɗan uwa yake so, insha Allahu za mu ɗauka mu bayar. Amma ka sani, za ka biya abin sadaka. Domin ire-iren waɗannan sirrika ba za a ɗauke su a baka su kawai ba. Domin abin da ya sa muke cewa sai an ba da abin sadaka, domin ka ɗauki abin da muhimmanci. Sirri da ya kasance babban sirri ba a ɗaukan shi a baka shi haka kawai, dole sai ka yi hidima ko ka ba da abin sadaka. Idan muka duba yanayi ne na 'yan uwa, wani sai ga yana ta tsulla-tsulla. To wanda yake tsulla-tsulla, kada ma ka ɗauki sirri ka bashi, domin ko da yayi ba zai dace ba. Domin kamar yadda muke faɗi, sharaɗi na rauhanai na farko ba su yadda da wanda yake kwankwanto ba ko yake ta tsulla-tsulla. Kamar addu'a idan muka duba, idan ka tsaya ka yi addu'a da yaƙini a zuciyanka, ka yadda da Allah, ka yi addu'a, sai ka ga nan da nan buƙatanka ta biya. To su ma haka rauhanai suke. Idan kana kokwanto ko kana waswasi, ina ko amma ai abin da suke yi na lalata aiki, sai su sa ma waswasi da kwankwanto, sai aikin naka ya lalace. To saboda haka a kula da salfal amar, ya ku ƴan uwa. A kula da salfal amar, domin su amar in baka kula da su ba, to za ka na ayyuka ka ga duk abin da ya sai a hankali. Saboda haka ƴan uwa, muna muku albishir da wata tsaraba wanda mun sha yin bayani akan wannan ilimi na rauhani. To amma insha Allahu ta'ala a zuwa gobe, ƴan uwa su muna afuwa, za mu kawo hanyoyi na wasu littattafai wa'inda idan ka same su, to za ka koyi wannan ilimi cikin sauƙi, sannan kuma kai ma za ka zama malamin kanka.
Saboda haka 'yan uwa, mun sani cewa ba kowane sirri ne za ka samu ba. Wani duk yadda ka yi da shi, wallahi ba zai ɗauki sirrin ma da yake amfani da shi ba ya baka. Wayannan sirrika da muke kawowa ba wai mu ne muke amfani da su ba kawai, duniya ne take amfani da wa'innan sirrika, domin littattafai ne rubutattu wa'inda tun a zamanin da ake amfani da su. Saboda haka 'yan uwa, za mu kawo muku hanyoyi ingantattu wa'inda idan ɗan uwa ya fahimta, to zai samu abin da yake so. Insha Allahu ta'ala 'yan uwa, kamar yadda muka sani cewa akwai wasu rantsuwoyi da ake amfani da su wajen ba da umarni daga hadimai ko da baka mallake su ba. Insha Allahu za mu kama kawo wa 'yan uwa wa'innan rantsuwoyi. Saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata. Mai neman ƙarin bayani ya muna magana ta WhatsApp ta wannan number ko ya muna comment, insha Allahu za mu duba mu bashi ansa. To nan muka zo ƙarshen wannan sirri, nan za mu dakata. Kada a manta da subscribe a wannan channel mai albarka, kada a manta da danna like a wannan bidiyo, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ba su amfana. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a wannan channel mai.